بسم الله الرحمن الرحيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 3 ga 3 ko 2 ga watan Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 28 ga watan 10 miladiya shekara ta 2022. 'Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Muna babi na 14, inda wannan babi yana maganar hukunce-hukuncen wurare game da musulunci, yadda kowane wuri aka ɗauke shi da daraja ce da kuma hukunce-hukuncen da suke tattare ga wannan wurare. Muka ji wurare masu daraja ta farko su ne a alharam. Muka ji a haram ana nufin haramin Makka, duk da cewa wata rana ana nufin haram a ce haramaini da haramin Makka da na Madina, amma idan aka ce haram aka yi shiru ana nufin haramin Makka, wanda mun ji iyakokin shi, mun ji darajar shi, saboda darajar wannan gari da wannan masallaci, wannan ɗaki da awwal baitin wudi'a linnas. Mun ji ana magana haramin Madina, abinda ake nufi da haramin Madina tsakanin wannan duwatsun guda biyu da suka abin nan wa Madina kwaba, wanda ake cewa baina labitaiha, duwatsu biyu da suke dama da hagu na Madina. Mun ji a wannan shine harami na farko. To bayan harami sai kuma Hijaz, bayan Hijaz sai sauran garuruwa. A nan jama'a muna ta bayanin harami har muka zo ga bayanin ginin Ka'aba. Kafin bayanin ginin Ka'aba mun ji darajarta, mun ji maganar malamai na cewa ita ce farkon ɗakin da aka fara ginawa a duk duniya. Wannan shine magana mafi inganci. To mun zo wajen maganar ginin ɗakin Ka'aba a tarihi, mun ji maganar tun lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci mala'iku da su sake ginin Ka'aba. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya umarci mala'iku, a bayan nan bayan shekaru Allah ya umarci, bayan an yi ruwan tufana, komi ya darkake. To sai lokacin Annabi Ibrahim Allah ya umarce shi ya je ya sake ginin Ka'aba da shi da ɗan shi Annabi Ismail alaihi salam. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida wa Isma'ilu min albayti rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Bayan wannan mun ji a tarihi har aka zo lokacin Qurayshawa, har aka zo lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba a sake ginin ta ba lokacin ma'aiki. Mun ji dalilin da yasa annabi ya ce ba zai sake ginin Ka'aba ba, wanda insha Allah yau ma za mu karanta. To don haka za mu ci gaba da karatunmu da ba mu ƙarasa ba, lokaci muna halin A shafi na 210 kenan. Shafi na 210, paragraph na ƙarshe, a layi na abin nan na biyar daga ƙasa. Layi na biyar daga ƙasa. Paragraph na ƙarshe, wato sakin layi na ƙarshe a shafi na 210. Ina ganin don karatun ma'anar ta tashi, bari mu dawo farkon paragraph ɗin inda wa sababu bina'uha ko? Na'am. Sababu bina'iha. Mala ya ce, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Wa sababu bina'iha, dalilin da yasa aka gina Ka'aba a wancan lokaci, annal Ka'aba ustuhdimat, an rusa Ka'aba, wa kanat fawqal qama, kawai ɗan tsawon da take da shi ‘yan ƙama ne haka, babu tsawo, a wanda a can da tana da tsawo. Fa aradu ta'aliyataha, sai su suka so a ɗaukaka ta, a ta yi tsawo, kamar da muka ambata a satin da ya gabata cewa shi wurin ibada ana son a ɗaukaka shi saboda a samu haiba da kwarjini. Wa kana al-bahru qad alqa safinatan li rajulin min tujjar Rum ila Jidda. Mun ji labarin cewa a wani watan abin nan, akwai jirgin ruwa na wani ɗan kasuwa na ƙasar Rum. Sai aka yi ambaliya ko kuma wannan abin nan taguwar ruwa ta fito da jirgin shi, ta wawwatsa shi, ta kacancana shi. To sai suka yi amfani da wannan abin nan, wannan katakon, fa akhazu khashaba, suka ɗauki wannan katakon. Wa kana fil ka'abati hayya. Mun ji labari, mun yi bayani sosai cewa a lokacin ɗakin Ka'aba akwai macijiya ko maciji wanda mutane ya khafun nasu, wanda mutane suke jin tsoron shi. Don haka ana son a sake ginin Ka'aba, amma akwai kwamarcin maciji. Ya za a yi? Fa kharajat fawqa jidaril Ka'aba, sai wata rana kawai sai wannan kwamarcin macijin ya fito akan saman abin nan, bangon Ka'aba. Fa nazala ta'irun fa akhtatafaha. Sai Allah aiko da wani tsuntsu kawai sai kawai carab ya ɗauke wannan kwamarci ɗin. Ta haka faƙalar Quraishin, sai Quraishawa sai suka ce, inna lanarju an yakuna Allah subhanahu qad radiya ma aradna. Muna fatar da wannan wani indicating ne na cewa Allah ya yadda da abin da muke nufi. Dan Allah in lokaci ya yadda da abu, sai ya sauƙaƙa hanyar yin shi. Kamar da muka faɗi du'a'ul istihara. Idan mutum ya yi istihara, Allah ya yarda da wannan, sai ya sauƙaƙe maka hanyar shi. Mun yi magana ƙwarai game da istihara satin da ya gabata. Kowa yadda Allah ke sauƙaƙe ma. In kai istihara wani Allah, in Allah ya zaɓan ma, sai ya sauƙaƙe maka abin yayi daidai. In Allah bai zaɓan maka ba shine alkhairi ba, sai Allah ya sa ka yi ta ƙoƙari, ka yi ta ƙoƙari, sai abin ya ƙi yi. Wani ilhami Allah ke mashi gwargwadon yadda Allah ya so ya bayyana ma mutum. To nan kun gani, sai suka fahimci wannan tsuntsun da ya zo ya ɗauke wannan maciji, wanda macijin ana tsoron shi shekara da shekaru. Kawai ga tsuntsu kawai carab ya abin nan nashi. Su ke tunanin cewa wannan indicating ne na cewa Allah ya karɓi, Allah ya yarda da wannan aikin. Kuma jama'a, ba Ka'aba ba fa, ko masallaci yanzu, irin al'ada ta mutane, wuri wanda ake girmamawa, za ka ga mutane suna jin abin nan kyama, zan ce komi nauyi na rusa shi. Da yawa tsohon masallaci yanzu hanyar nan, hanyar Kano, idan ka bi daga Zaria zuwa Kano, akwai wani gari ban iya tuna shi. An yi musu sabon masallaci mai kyau, amma suka ce lalle tsohon masallacin nan ba a rusa shi. Kun gane ko? Saboda wannan masallaci suna ga ya kai wajen shekara ƙila fiye da 100. Ba ku manta ba, a kawo kisa ko lokacin masallacin Sarkin Musulmi Shehu da mahaifin shi Sheikh Ibn Fodiyo. Da Sardauna ya zo domin ya sake ginin gini na zamani, da yawa mutanen gari da wasu malamai suka ce ba a rusa shi, a bar shi haka nan yadda masu albarka suka bar shi. Da yake shi Sardauna ɗan siyasa ne, kuma ya iya siyasa, ya iya tafiya da mutane, bai ja da su ba, saboda issue ne na addini. Issue na addini, ɗan siyasa in yana da hikima sai ya bi a hankali. Bai yi amfani da ƙarfin mulkin shi wanda yana iya yi. Me ya yi? Ya ɗauki malaman nan da suke cewa abin nan a bashi yadda magabata masu albarka suka bashi, ya ɗauke su sai kai su abin nan hajji. Da suka je hajji suka dawo, aka zo godiya wajen shi Sardauna, sai tambaye su: "Kun je hajji, kun ga abin nan, abin ga ɗakin Ka'aba?" Suka ce: "Lallai mun gani, ɗaki mai kyau, kaza kaza kaza. Kun je masallacin Annabi a Madina, kun gani shi?" Ya ce: "Mun gani." Ya ce: "To yanzu da ɗakin Ka'aba da masallacin Annabi, haka Annabi ya bar shi lokacin da yana raye?" Suka ce: "A'a." Ya gyara shi aka yi. A ina rusa shi aka zane. Suka ce: "To yadda aka rusa wancan wanda ɗakin Ka'aba da masallacin Annabi ya yi masallacin Shehu albarka, haka shi ma wannan za mu rusa shi." Kun ga siyasa ko? Don haka hikima ana son ko da yaushe hikima. To don haka wurare masu albarka za ka ga mutane suna kyamar su abin nan, to balle ɗakin Ka'aba. Don haka kowa tsoron shi kai. A wata ruwaya ma abin da ake cewa, da aka zo rusa shi sai da aka wa zai farawa. Wani ya ɗan buga abin nan nashi ya ga babu, an ka ga dai babu abin da ya same shi. Ya buga aka kwana aka ga babu abin da ya same shi, to gobe sai aka zo abin nan. Saboda abin ana tsoron ɗakin Ka'aba. Kun gane ko? Saboda ba da nisa ba Ashabul Fil tana nan cikin abin nan nasu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil. To don haka wannan abin yana cikin kansu. Yana yiwa ko yanzu wani yayi, Allah na iya kama shi. Amma ai al'amarin yana da bambanci. Yana da bambanci da wanda ya ɗauko ƙur'ani ya wurgar da shi a husace saboda abin nan, da wanda ya ɗauko ƙur'ani yana girmama ƙur'ani ya suɗulce shi ya faɗi. Suna daidai? To don haka wannan gyara suke son su yi, ba ta'addanci ne suke son yi ba. Ko ba haka ba? Don haka da niyyarsu kuma niyya ce mai kyau. To ana haka sai aka wa ɗakin Ka'aba rufi da wannan katakon na sauran katakon da aka samu a can Jidda. Kun san a can Jidda can ne ruwa yake. As-safina shine wannan jirgin ruwa. Kun gane? Kila sun halaka masu ita ma sun abin nan, kuma katako, tunda katako kun ga saman ruwa yake zuwa. Sai suka karɓi wannan daga can suka ɗauko shi. Ina ganin daga Jidda zuwa garin Makka shina kai wajen kilomita 30 ko? Malam, kilomita nawa ne?
80 wani abu.
20?
80 wani abu.
80 wani abu. To ka diba tun wancan lokaci. Kuma kai dai ka san ba mota za a shigo ba. 80 something kilometers aka ɗauko shi. Wannan kissa tana nan cikin Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kasir. Kun gane ko? Wa kanat ala bina'iha ila an wusira ibn Zubair bil masjid min al-Husayn ibn Numair wa askar Sham. Yace a wannan ginin da suka wa Ka'aba, kun gini na biyu bayan wancan da Annabi Ibrahim ya yi ko? Yace to tana nan akan wannan gini har lokacin da aka waton aka takangance, aka zagaye Ibn Zubair lokacin da aka yi yaƙi na khalifanci. Shi wannan a Numair, a Hussein ibn Numair ya aiko da runduna ga wata raya aka ce ya zo ma da Shi suka zagaye shi abin nan Ibn Zubair, suka zo suka yaƙi garin Makka akan issue na khalifanci saboda ya ƙi yin mubaya'a. Hina harabuhu sanata 64 fi zaman Yazid ibn Muawiya, lokacin da suka yaƙe shi a lokacin Yazid ibn Muawiya, lokacin da ya ƙi yadda da cewa Yazid ɗan Muawiya shine shugaba, saboda yana ganin bai dace ba. Kun gane ko? Suna ganin ɗan ta'adda ne, kuma a tawilinsu suna ganin ya kamata su yaƙi Abdullahi ibn Zubair ɗin. Ana wannan, su wannan rundunar Hussein bin Numair ɗin, sai wani daga cikin mahara fa akhadha rajulun min ashabihi naran fi lifa, sai wani, wala Allah an ce ya so ya haska wuri ne, ya amfani ya ga haske, sai ya ɗogo wuta daga wani wuri da ɗan ƙyalle haka, yana son su hasa wuta. To ana cikin lokacin hunturu ne, kawai sai wannan wutar, abin nan, iska ya ɗauki wannan wutar sai cikin, dan dama wajen Ka'aba ne, sai cikin Ka'aba kawai sai wuta ta gobara ta tashi. Filifata ala ra'si rumhin, ya ɗan ɗogo wuta domin ya je su cinna su ga haske. Abinda Allah ya ƙaddara, sai gobara ta kama a Ka'aba. Wa kanat rihu asifa, a lokacin akwai iska mai tsanani, iskan hunturu. Fasarar shararatun fata'allaqat bi astaril Ka'aba faharaqatha fatasadda'at hitanuha waswaddat. Ana haka ko sai gobara ta tashi a duka abin nan zanin da yake da Ka'aba, wannan sitira ta Ka'aba din wanda ake sa mata wannan sitira din ta ƙone. Ba ma ita ba kawai, har bangon Ka'aba saboda wuta ya tsatsage, ya yi baƙi ƙirin. Wata nasarat ahjaruha, duwatsu da aka gina Ka'aba saboda wuta, kuma ga abin nan ya fita, sai ya zama duk suka fita. To falamma mata Yazidun wan sarafa al-Husayn ibn Numair, lokacin da Yazidu ya mutu dan Muawiya, kun ga shi Hussein komanda din bin Numair, komanda din Yazid, tunda shugaban da ya aiko shi a yaƙi Ibn Zubair ya mutu, don haka ta me zai sai ya koma. To bayan haka shawara Abdullahi ibn Zubair, sai Abdullahi ibn Zubair ya yi shawara fi hadami hawa bina'iha, ya ce tunda yanzu ga abin da ya faru ga Ka'aba, ya kamata mu rusa Ka'aba ɗin nan a sake ginin ta sabo. Fa ashara bihi Jabir ibn Abdullahi wa Ubayd ibn Umair wa atahu Abdullahi ibn Abbas. Jabir dan Abdullahi da Ubayd ibn Umair suka ba shi shawara haka, lalle wannan shawara ce mai kyau. Abdullahi ibn Abbas shi kuma ya ce wa qala la, ya ce shi yana ganin bai dace ba a rusa Ka'aba. La tahdim baitallahi ta'ala, kada ka rusa ɗakin Allah Maɗaukakin sarki. Faƙala Ibn Zubair, Ibn Zubair ya ce amma taral hamamu ya ƙau ala hitanil baiti fatanasarat hijaratu, ba ku gan irin yadda kuciya, wannan tsuntsu ko suna da sun hau dutse ma sai ya ɓangwale, nuna maka dai ginin bai ma da ƙarfi, kuciya tana iya girgiza dutsen. Waya zallu kuma waya zallu ahadukum yabni baitahu wala yabni baitullah. Ku kuma kuna jin daɗin mutum a ce ya je ga gidan shi da kyawu, amma gidan ɗakin Ubangiji haka bai kamata ba. Ala inni hadimuhu bil gadati, gobe gobe insha Allah, in Allah ya mu zan rusa shi in sake gini. Wannan yana cikin abubuwan da ake son shugaba. Shugaba, babban abin da ake so da shugaba ya yi shawara. In yi shawara zai samu, ya yi wide consultation, zai samu shawarwari daban-daban. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya umarci annabin shi, wa shawarhum fil amri, ka shawarce su idan za ka ɗauki decision. Inda ka zama walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, ya Rasulullah, da ka zamo mutum mai curewa, Mai gintsa huska, wanda shi bai ɗauka magana kowa. Wallahi da baka samu mutane a rahuyu ba. Na duk wanda ya zama ya ishi kanshi, kowa zai ƙyale shi. To ana haka kun ga annabi ya shawar ya shi wannan Abdullahi ibn Zubair ya shawarci abin nan mutanen shi. Cikin waɗanda suka nuna mashi ya kamata a rusa ta a sake gini shine Jabir ibn Abdullah da shi wannan Ubaid ibn Umair. Amma Abdullahi ibn Abbas yana ganin bai dace ba. To a nan me Allah ya ce in kai a matsayinka na shugaba ka nemi shawara, fa iza azamta fatawakkal ala Allah. In ka tashi ɗaukar decision, nemi dogara ga Allah domin ya datar da kai da me da decision wanda fi zama daidai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna duk wanda ya yi shawara wallahi ba ya da na sani. Kai dai shawara sannan ka roƙi Allah dacewa. To nan ya yi shawara, ya ɗauki shawarar su Ubaid ibn Umair da Jabir ibn Abdullah. Ƙari ma shi da yake ganin cewa ya kamata abin ya za a ce masallaci ga shi ɗakin Ka'aba da shi ne fi kowane daraja a duk duniya cikin buyutullah, a ce yana a wannan condition, a bar shi a haka. Sannan mutum shi ya koma gidan shi abin nan ya gyara gidan shi ga ɗakin Allah. Ya ce gobe zan abin nan nashi da safe gobe. Ya ce faƙada balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ƙala law kanat lana si'a labanaituhu ala ussi Ibrahim wala ja'altu lahu babaini sharqiyyan wa gharbiyya. Wannan ma'ana hadisin ne. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabul Hajj, shi ma Imam Muslim ya kawo shi a cikin Kitabul Hajj. Yake cewa kun ji hujja ta biyu bayan ya ce ya mutum zai gina ɗakin Allah wale ya je ya kama gyaran gidan shi. Ya ce hujja ta biyu ta cewa ya halatta a rushe ɗakin Ka'aba shine labari ya zo min Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da muna da iko da mun gina wannan masallacin, wannan ɗakin Ka'aba ɗin akan foundation turaku wanda Annabi Ibrahim ya bashi. Kuma da na saka mashi ƙofa guda gabas guda yamma, wanda idan wani ya shigo ta gabas zai iya fita yamma. Kun ji dalili ne ko? Sannan ƙari ku duba, wasa alal Aswad, ya tambayi al-Aswad, hal sami'ta min Aisha, shin ka ji wani labari daga mata Annabi Sayyidatina Aisha radiyallahu anha fi zalika shay'an? Ka ji wani labari game da gina masalla a rusa da Ka'aba? Faqala, sai shi al-Aswad ya ce na'am, eh, akhbaratni anna an-nabiy alaihi salatu wassalam, ta taɓa bani labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qala laha, ya faɗa mata, inna nafaqata qasurat bi qaumiki faqtasaru walaula huduthan ko hadathanu ahadihim bil kufri lahadamtuhu wa attu fihi ma taraku. Yace nan da kike ganin ɗakin Ka'aba ba iyakar girman shi kenan ba. Lokacin jahiliya ne kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi mitin, suka ce za a gina ɗakin Ka'aba, amma duk wanda kuɗin shi na haramun ne ba a buƙatar su, ba a son a sa su cikin ginin ɗakin Ka'aba. Duk wanda kuɗin shi na riba ne, na caca ne, na shubuha ne, ba a buƙata. To kun ga kuɗin halal, fiyo halat, ko a da ashe wahala gare su. Don haka duk wanda aka san yana mu'amala bai ko kawo da ya san ba a karɓa. Don haka ɗan litin abin da aka samu bai isa a gina Ka'aba gaba ɗai, sai suka hidda wani portion daga cikinta.
Shine wannan fili a abin gan da kuke gani. Me ake ce mashi? Hijir Ismail ko? Eh? Yes. To da cikin Ka'aba yake, sun cire shi saboda ba su gina ta gaba ɗaya. Kun gane? To don haka annabi ya ce ba don mutanen garin nan ba, 'yan garin cewa da mutanen Makka ba su daɗe cikin musulunci ba, ba su daɗe da barin jahiliyarsu ba, da na rusa Ka'aba ɗin nan na mai da ita kamar yadda Annabi Ibrahim ya gina ta. Wannan fa akwai karatu mai yawa cikin wannan. Cikin abin da za mu iya fahimta a ciki, ashe wani lokaci kana iya barin abin da ya fi don kare wata matsala. Shine malamai suka hidda ka'ida a nan ta cewa daf'ul mafasidi aula min jalbi al masalih. A koda yaushe in ga ɓanna ga benefits, to amma ɓannan nan sai ta faru sannan a samu wani amfani, to an fi son ka rufe ƙofar ɓanna ɗin. Duk da cewa gina ɗakin Ka'aba a mai da shi a kan turakun da Annabi Ibrahim ya gina shi ya fi muhimmanci, amma tsoron da annabi yake yi saboda rashin ƙarfin mutane, kun gane, imaninsu da daɗe su a cikin musulunci, sai ba wannan. Ashe kai malami mai da'awa, wani lokaci kana barin abin da wani lokaci halas ne ma, wajibi ne ma, amma saboda me? Saboda gudun jahilai da za su iya maka wata fahimta. Akwai wani malaminmu da ke gaya mana ya tafi a wani gari, garin abin nan arna haka, da'awa. To akwai ɗaiɗaikun musulmi a ciki, ɗaiɗaikun musulmin kuma ba su da karatu, ba su da ilimi. A matsayin shi wanda ya tafiya mai tsawo, ya cincinta ya aji azumi, cikin azumi ne, ya cincinci ya yi ƙasaru, amma sanin waɗannan wanda ya je wa da'awa da waɗanda suke raka shi shiga ƙauyuka ba su san abin da ake ce ma ƙasaru ba, ba su san matafi yana aji azumi ba. Haka yana yayo tafiya mai nisa, haka dai ya ƙi cin abinci don gudun me? Kada su fahimce shi ba daidai ba. Ko ba haka ba jama'a ko? To don haka da yawa abubuwa idan ba za a fahimce ka ba, kai mai da'awa kake, kai target ɗinka ya fi wannan, ya fi wani abu da za ka ce sai ka yi yanzu yanzu ba za su fahimce ka ba. Yanzu misali sadalu, saukar da hannu. Abin da ya tabbata sunna ingantatta shine annabi yana riƙe hannu, duk da cewa akwai asar na sake hannu. To yanzu ka zo kana riƙe hannunka, ka je inda waɗanda suke sauke hannunsu kuma suna kallon duk wanda ya riƙe hannun shi kamar wani ƙaramin, me za mu ce, ga wani ta iri wanda sakin riƙe hannun na yana iya dalili ma su ƙi ɗaukar da'awarka, su ƙi ma sauraren ka. Shin ka saki hannu, tunda da in ka saki hannu na sallar ka bata ɓaci ba, ka yi musu da'awa ka samu wannan maslaha shi yafi, ko kuma ka riƙe hannunka kowa bai sauraren ka, ƙila ma a biyo ka da duwatsu, wanda ya fi? Don haka shi ake ce ma fiƙihu a addini, fahimta me ake nufi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka annabi ne ya ce ba don mutanen garin nan ba na Makka musulunci bai yi ƙarfi cikinsu ba, da na rusa Ka'aba na mai da ita akan turakun da Annabi Ibrahim ya batta. To nan me wannan hadisi ke nufi? Me kuka mahallin shahid nan? Ya halatta in ga buƙata a rusa Ka'aba. Shine mahallin shahid da aka kawo wannan. Kun gane ko jama'a ko? Ya halatta in ga buƙata a rusa Ka'aba a gina ta. To kun ji yanzu Abdullahi ibn Zubair ya kawo dalilai, ya kawo dalili na hankali na cewa ya za a yi mutum yana ta gyaran gidan shi amma bai gyaran ɗakin Allah.
Ga hadisin da ya ce annabi ya ce da muna da guzuri, muna da abin da za mu gina da mun yi. Ga na uku cewa ga dalilin da ya hana annabi ya gina ya rusa ta. To don haka fasta qarra ra'ayi ibn Zubair ala hadami. A ƙarshe dai lastly Ibn Zubair ya yanke cewa dai za a rusa ɗakin. Falamma asbaha arsala ila Ubayd ibn Umair. Da ya waye gari, ba ya ce da safe za a fara aikin ba, sai ya aika ma wannan Ubayd ibn Umair wanda shi ma yana cikin da suka bashi shawara. Faƙila, aka ce mashi huwa na'imun, yana bacci da safe. Fa arsala ilaihi, ya aika, ya koma aika mai manzo, ya ce wa aiqadahu, shi manzon ne ya ce ya je ya tada shi. Wa qala lahu, ya ce mai amma balagaka anna an-nabi alaihi salatu wassalam qala innal arda latadijju ila Allah ta'ala min nawmatil ulama fi dhuha. Wannan ba hadisi ingantacce ba ne, wannan asar ne, wasu sun ce daga Abdullahi ibn Mas'ud, wasu sun ce daga cikin tabi'ai. To almuhim, kayan mu zo magana hadisin asar din, da ya aika sai ya ji an ce yana bacci da safe, sai ce aje a yi maza a tada shi. Kamar ya baccin safe? Shin baka ji labarin cewa ƙasa tana kai koke wajen Ubangiji lokacin da malamai suke kwana da asuba, su kwanta su yi bacci? Yana nufin baccin safe kafin rana ta fito baya da kyau. Kafin mu je ga karatunmu, baya da kyau sai da lalura. Duk yadda za ka abin ka yi haƙuri sai rana ta fito ka tashi ka yi nafila biyu sallar duha, ka tashi sannan ka kwanta. Ko da wannan bai tabbata a matsayin hadisi ba, amma akwai asar da yawa wanda suka nuna rashin kyau na yin bacci asuba. Al'aslu ga bacci shine halat, amma asar sun zo daga sahabban da cewa an samu wasu sahabbai su ma suna bacci, amma da dalili. Haka malamai suka wajjaha magana ɗin. Da irin bacci bayan sallar lasar, kamar da Imamu Ahmad da Imamu Shafi yake suka karhanta ƙwarai mutum ya yi bacci bayan sallar la'asar. Da irin bacci irin wannan lokaci, ya akwai mai bacci yanzu ya tashi. Ba a bacci tsakanin magariba da isha'i. Kun ji wannan wurare ko? Bayan sallar asuba kafin rana ta fito, bayan sallar abin nan sallar magariba kafin a yi isha'i, duk waɗannan lokuta. Sannan bacci wanda ake so shine farkon dare, nisful lailil awwal, sai kuma bacci na ƙailula, siesta. Wasu ma malamai suna ganin kamar sunna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai qilu fa inna shayatin la taqilu. Ku yi baccin rana saboda shedannu aljannu ba su bacci da rana. Yana da fa'ida. Malaman da na addini da na yanzu da likitocin zamani duk sun tabbatar da amfanin baccin rana. Sai dai baccin rana shi ma ba a son mutum shi shi da yawa. Dan shi ne suke ce gafwa, dan naf ko ka dan kwanta abin nan, ba wai ka miƙe ƙafafu ba har ka abin nan kai baccin rana har la'asar. Dan kaɗan ake so, yana da fa'ida. Yana sa nishaɗi, yana sa abin nan mutum ya samu ƙarfi na ibada da daddare. Kun gani? Kai ga asar ma akwai asar ɗin da ya zo cewa cikin ni'imar baccin siyasta 'yan aljanna ma suna yi, suna siyasta. Kun gane ko? Suna yi. To don haka wannan asar ne. To don haka ya nuna yana da matuƙar muhimmanci. To almuhim dai jama'a, ya aika mushi cewa a tada shi. An ce wata rana Abdullahi ibn Abbas ya ga ɗan shi yana bacci da safe. Ya ce la namat aina, kada Allah ya sake sa Samu dama kai bacci da safe. Lokacin da ake raba arziki, lokacin ake raba arziki ba, wajen rabon arziki ne, sannan ka zo kana bacci. Ko waɗanda ba musulmi ba da yawa ba su bacci wannan lokaci. Za mu a ɗibbance an tabbatar da gaɓuɓuwa a wannan lokaci ba su buƙatar bacci, exercise ko wani aiki na ibada ake son ka yi, to ka zo ka kwanta kana bacci. Haka da yawan mutane wanda suke neman duniya sai a kashe dare ana ta mete-mete, da safe sai ga wani yana gaya maka ai shi bai tashi sai lokacin azahar. Ka canza program ɗinka. Kuma in ka canza shi kai ma za ka ga alkhairi. Amma in ya zama duk lokacin safe sai azahar mutum yake tashi sannan ya yi wanka ya yi abin nan ya fito masallaci, ba program ne mai kyau ba. A likitance ka akwai binciken da ina ganin a US ne aka yi shi, duk da cewa bai samu abin nan ba, na cewa idan ma'aikacinka ya ce ko US ne ko wata ƙasa yana son a bashi dama ya samu ko da 30 to 1 hour ya ɗan kwanta kishin gida ya fi a bashi. Don haka a taƙaice ya aika mashi ya ce ƙasa da kanta saboda gafala da mutum zai talauci da rashin lafiya da kasala. Malamai su Ibn al-Qayyim ya kawo wannan abubuwan da baccin safe kafin rana ta fito suke kawo na rashin lafiya, kai har da ciwon abin nan me yake da suna ɗatanna, me ake ce ma ɗatanna? Cututtuka daban da ba ɗatanna ba, abin nan lungs, lungs yana kawo shi. Yes. Yana yi binciken wannan a likitance na zamani sai gane shi. To ya aika dai aka tada shi, da ya zo fahadamaha fa arsala ilaihi Ibn Abbas, ya aika mashi Ibn Abbas, fa arsala ilaihi Ibn Abbas, sai shi Ibn Abbas ya aika ma shiwa shi wanga wanda aka ce ya rusa shi Ubaida bin Umair, ya ce in kunta hadimaha fala tad'u an-nasa bila qibla, in dai har zaka rusa to kada ka bar mutane babu abin da za su fuskanta, babu alƙibla, tunda alƙibla ita ce Ka'aba. Kaga wannan shi ya nuna kyakkyawan niyya da kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan hali irin na sahabbai. Mu mafi yawan mu idan ka ba da shawara ba a ɗauka ba, za ka ja abin to a je a yi. A ni babu abin nan nashi ba mun ce ka su yi ba. Ai kai shawara ka basuwa, kuma ba wahayi aka aiko ma daga sama ba an ka ce idan ba a ɗauki shawarar ka ba abin nan ba zai yi ba. Kai ma tunaninka ne, ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ba da shawara wata rana, shawaran ba ta yi ba. Annabi ya ce ni ɗan adam ne, abin da ya shafi Ubangiji shine nake gaya muku babu wani tambaba, amma al'amarin duniya antum alam bi umuri duniya, kun fi ni sanin al'amarin duniya. Don haka ba wai dan ka ba da shawara an ɗauki ta wasu ba shi yake nuna shawarar ka ba ta yi ba, ko kuma an abin nan an ai Allah wadai da shawarar ka. Su shawarwari ana tara su, in wannan ba ta yi ba sai a koma taka. Jama'a, da yawa irin conferences ɗin da ake zuwa, dan shi ne kake ganin in an je conference ana ba da shawarwari, communique. Wannan communique za ka gani wasu shawarwari har sun ci karo da juna, amma dukka za a yi amfani da su. In wannan ba ta yi ba ga wannan, in wannan ba ta yi ba, solution ake nema. Haka ne? To don haka Abdullahi bin Abbas bai yi fushi ba, bai ce an ki ɗaukar shawarar shi ba. Ya aika musu ce to kada ku bar mutane babu ƙibla. Falamma huddimat, lokacin da aka rusa, qala nasu, mutane suka ce kaifa nusalli bi ghairi qibla, ya za mu yi sallah babu qibla mu? Fa qala Jabir wa Zaid, sai Jabir da Zaid suka ce sallu ila mawdi'iha fa huwa qibla, ku kwatanta daidai inda take sai ku yi abin nan, nan ne qibla din. Wa amara Ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair ya umurci wani bi mawdi'iha, a wurin da take, fasutira wa wudi alhajar, Hajabati fi inda al-hajaba fi izalatil Ka'aba. Kayan da suke cikin Ka'aba sai aka saka su wajen waɗanda suke custodian na Ka'aba. Kun san akwai custodian na Ka'aba, aka aje kayan Ka'aba a wajen su. Falamma arada bina'aha hafara min qibali al-Hatim. Lokacin da bayan an rusa an kwashe ƙwaraƙuzai, sai aka gina wajen Hatim, wannan Hijir Ismail da kuke cewa shine Hatim ɗin. Hatta stukhrija ussa Ibrahim alaihi salam, har aka kai ga ainihin asasin da Annabi Ibrahim ya aka fitar da wannan dutsen. Fa jama'an nasu, mutane suka taru, sun maƙala, ya ce musu: hal ta'lamuna anna hadha ussa Ibrahim? Kun gano wannan shine abin nan turakun da Annabi Ibrahim ya sa? Qalu na'am, suka ce. Fa banaha ala ussa Ibrahim, suka gina ta akan wannan turakun Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa adkhala fiha al-hajar sittata azra, aka sanya aka batar da a dutse shida, zira'i shida. Kamar yanzu in za a gini za a ce, sai ka ji mutum ya ce ai bulo nawa ya batar, ina injiniyoyi? Eh, zira'i shida. Wata raka minhu arba'an, yabbar huɗu. Wakila an ce adkhala sab'ata azru'in, zira'i bakwai aka saka cikin ƙasa. Wata raka salasatan waje alaha babaini malsuqaini, aka sanya mata ƙofofi guda biyu, kamar dai da Annabi ya ce inda muna da iko. Kun ga an saka wancan Hijir Isma'il, wannan gini ba na yanzu ba fa. An sanya Hijir Isma'il, sannan an yi ƙofa gabas da yamma, bil ardi sharqiyyan wa gharbiyan, gabas da yamma. Yadkhulu min wahid wa yakhruju min al-akhar. Mutum yana shigar daga wannan ya fita ta wannan, kamar ka shiga nan ka fita nan. Waja'ala ala babihi ma safa'ih az-zahab, ya sanya a wannan ƙohohin ta gabas da ta yamma aka sanya abin nan kamar faranti na zinari aka laƙa. Wannan ƙofofin ba na zinari ne ba fiyo, amma an saka musu zinari. Kamar yanzu wannan ƙofar, wannan abin da yake zagaye sai ya zama kamar shine zinari. Kun gane ko? Aka wato lallaka mata zinari, shine safa'iha, kamar faranti na zinari, irin wannan plate, ana ce musu plate ko ga turanci. Waje ala mafatiha min zahab, ƙofofin wannan na Ka'aba ɗin aka yi su na zinari. Wa kana mimman hadara bina'aha min rijali Quraish Abul Jaham bin al-Huzayf al-Adawi. Cikin waɗanda suka samu opportunity na ginin nan da aka yi na Abdullahi bin Zubair akwai wanda ake ce ma a wannan Abul Jaham, a Abul Jaham bin Huzayf al-Adawi. An ce tsoho ne, faƙala ya ce: amiltu fi bina'il Ka'aba marrataini, na samu dama, opportunity, na yi gina Ka'aba sau biyu. Wahidatan fil jahiliya, ginin farko lokacin jahiliya, bi quwwati gulamin nafa, lokacin ina cikin ƙarfi na, cikin ƙoshin lafiyata. Wa ukhra, ginin Ka'aba na biyu, fil islam, a lokacin musulunci, lokacin kuma bi quwwatin kabirin fanin, tsoho wanda ya riga shekaru sun tafi, amma dai sau biyu yana gina Ka'aba. Da lokacin tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, lokacin da Annabi aka gina ta yana ɗan shekara nawa? 25. Wanda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi participating, in ba ku manta mun faɗa muku ko? To tun wancan lokacin yana saurayi, ku duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shekara 25, ya yi shekara 15 ya cika 40 aka aiko shi manzanci. Haka ne? Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara yana kun ga 15 can ko? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara nawa yayi kafin shi ƙaura? Shekara 25. Haka ne ko ba haka ba? Nawa yayi a Makka? 13, sorry, 23. Shekara 13 a Makka, 10 a Madina. Kun ga 23, can ga 15, nawa? 23 ga 15. Ina son in gaya muku tsawon wannan da wannan dole ya tsufa. 23 ga 15, 38. Annabi ya ƙaura, sai na Abubakar ya shekara nawa?
Eh, uku ko? Ko biyu da rabi ko? Sannan Sayyidina Umar ya zo ya yi shekara wajen 9 zuwa 10. Nawa? Sayyidina Usman ya zo. Sayyidina Ali ya zo. Kun gane ko? Sayyidina Muawiya ya zo. Sannan Yazid ya zo. Wannan magana ana bayan mutuwar Yazid ne fa. Kun gane ko? Ana magana wajen shekara 80 fa. Kun ga ya ce lokaci yana cikin ƙarfin shi kuma yanzu da ƙarfin hali za mu ce ko ƙarfin imani yanzu za a sake ginin ta, bai ce ya tsufa aka yi da shi. To, gashi lokaci, eh? To ina ganin gashi har yanzu ba mu gama magana ginin Ka'aba, babu komai ba abin da muke wa sauri, fatar Allah ya sa mu albarka ne. Allah shi fahimtar da mu. Karatunmu na yau shine mun ji ginin da aka yi wa ɗakin Ka'aba a lokacin Yazid ibn, a lokacin Abdullahi ibn Zubair, da wannan dalilai da suka saka aka yi wannan. Insha Allah idan sati Allah ya ja kwanan mu da iko, insha Allah za mu ci gaba. Fatar Allah ya mana jagora. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kawo muna security. Ana ta magana game da kuɗi da za a canza, musamman 'yan uwa musulmi sun nuna damuwarsu na ganin cewa ƙila idan aka sa aka yi wannan za a canza, za a cire wannan ajami ɗin da yake cikin kuɗin sauran wannan naira 100 da 200 da 500 da naira 1000. Saboda ga abin da ya faru ga wancan abin da aka yi. To, almuhim wannan mahimmanci, su kuma kwantafat namu suna ganin cewa dama ce ta ma a cire, saboda suna jin haushin wannan abin ga, saboda suna ganin kamar wani nau'i ne na musulunci. Kamar wani nau'i ne na musulunci a sa ajami a ciki. Don haka Arabic is not part of abin nan official language da maganganun dai da suke faɗa. Ba san ba Arabic ne ba. Ajami ne. Hausa ce. Ko ba haka ba? To sannan kuma akwai dalilin da yasa aka saka wannan, saboda majority waɗanda whether Bahaushe ko wanda ba Bahaushe ba, duk wanda zai wa kanshi adalci ya san wannan Hausa ba dai na Bahaushe ni ai ni ba ma Bahaushe ba ne. Kun gane ko? Da kana Bahaushe da kana da abin nan, kusan za mu iya cewa ƙila kusan 60% na wanda suke Najeriya suna jin Hausa. Ban san statistics ɗin ba. Ko ba haka ba? To kuma har yanzu akwai waɗanda ba su je makarantar ba, wanda suke cewa duka yarukan Najeriya sai an, in an ka ce sai an sa wani duka yarukan Najeriya sai an saka su, sai mu ce to idan aka ce haka, na farko mu musulmi ba a ba mu hutu ba, eh? Okay. Ba a ba mu hutu ba. Kun gane, na Juma'a, duk da cewa an ce malamanmu suka ce ba mu buƙata. To an sa shi Lahadi, akwai masu waɗanda ba musulmi ba, ba Kirista ba, suna bautar wani abu kuma constitution ya tabbatar da su, don haka ko su suna buƙatar su ma a ba su hutu a cikin abin. Don haka maslaha ake dubawa. A taƙaice da yake lokaci ya tafi a wannan abin nasu, amma dai abin da nake kira ga masu ruwa da tsaki su duba wannan. An ce an kai ma shugaban ƙasa ya yi approving na wannan, wanda kuma su masana economy sun tabbatar da cewa wannan is a good decision da aka ɗauka na canza kuɗi. A duka ƙasashen duniya ana canzawa saboda ko don fake money da ake yanzu. Duk wanda ke mu'amala da kuɗi, 'yan naira 1000 da 'yan naira 100, ya san cewa abin nan, ana fake kuɗi, musamman naira 1000 da 500. Ya kamata. To amma dai muna son masu ba shugaban ƙasa shawara su ba shi shawara cewa kada a yi mai walawala, a zo a cire wannan ajami ya zama ya tafi da bad record. Yanzu abin da ya rage mu shugaban ƙasa ya tafi na gan bai kai shekara ɗaya ba.
Mulkin shi ya tafi da wani abu wanda za a riƙa tuna shi a kan shi. A ko da yaushe wancan gwamnati ta Jonathan, ina ita ce ta cire wannan ko ta fara abin nan, muna tuna ta da wannan, muna mata kuma Allah tsine. To don haka kada shi yadda da waɗanda suke handling ɗin shi, kada su yadda ɗan lokaci ne ɗan kaɗan. Wallahi ɗan lokaci ne ɗan kaɗan. Ka yi amfani da damar da kake da ita. Ko da za su cire zuwa gaba, kai kada ka yadda lokacin ka yi. Kada ka yadda lokacin ka yi. Masu handling shugaban ƙasa ya kamata su bashi wannan shawara. Sannan waɗanda suke da ruwa da tsaki tun daga abin da ya shafi director operation na CBN da shi shugaba, da shi gwamnan CBN da shi shugaban ƙasa ya kamata su shiga su yi magana yadda ya dace. Mun faɗi wannan saboda kowa ba a san damar da yake da ita ba. Mu dai a binciken mu so far mun ji labarin cewa waɗanda suke kawai da access to wannan sanin yadda kuɗin yake yanzu shine director operation da shi kuma gwamnan banki. To ya kamata a ba su shawara akan wannan abubuwan da suka abin nan. Kuma idan aka ba dubi ga wasu abubuwa, mu an fi ma taushe mu, mu da muke musulmi. Kuma muna ƙara jinjina musu na yin wannan tunanin na cewa lalle ya kamata a canza kuɗin nan. Duk mai mu'amala da cash. Yanzu haka ni, insha Allah, jabun kuɗi da nake da su ban san iyaka ba. Kun san yadda suke muna. Yadda suke yi, za su zo da mashinansu na jabu su yi jabun kuɗi. Sai su ɗauki kuɗin nan jabu sai su shiga da su ƙauyukanmu. Local farmers ɗinmu sun kawo abin gansu, abin da suka shuka, amfanin gonarsu, sai su kama sa wannan kuɗin. Mahiyansu ba su zuwa banki. Kuɗin ana ta mu'amala su, suna ta mingilin, suna ɓatar da kuɗin. Duk wanda ya ci rashin sa'a ya haɗa kuɗin ya kai su banki, yanzu sai a kama fitar mashi. Wannan jabu ne, wannan jabu ne. To ta haka suke, yana cikin hanyoyin da suke ɓatar da kuɗi. Kaga manomi ya duka, ya yi noma, ya sha gumin abin nan, sannan su wannan macuta da kuma yawansu ba mutanenmu ba ne. Don haka muna jinjina ma gwamnati da ta yi wannan tunani at this point. At this point. Na lalle ya kamata a yi canjin, a canza kuɗin nan. To amma kada ya zama shi kuma wajen yin abin nan a yi kuskure. Kada a tafi gyaran gantsarwa a karya me? A karya wuya. Lalle wallahi mun gode ma wannan gwamnati da ta yi wannan, amma in ta yadda aka cire wannan ajabi, ina gaya muku da malamai da kowa, su ma 'yan siyasa su sani cewa who knows, wannan yana cikin dalilin da za a counting akan wannan gwamnati. Ina gaya muku magana gaskiya. In ma ba su da abin ta cewa za su faɗa yanzu. Dan mu da muke ɗaliban ilimi mun san wannan suna ne kawai naira 5, naira 20, ba wani sunan Allah ba ne. To wani yana can wanda yake zaɓe, shi gani yake kamar an cire Abdulaziz ne, ko an cire Bismillah, ko ba haka ba? Babu yadda za ka iya ka fahimtar da shi ba sunan Allah ba ne. Ba ka yadda za ka iya gamsar da shi cewa ba a kafirta kuɗin Najeriya ba. Yanzu kuɗin Najeriya sun zama kafirai. Wannan 'yan siyasa suna iya amfani da wanda su ce yanzu da an musuluntar da su, yanzu an kafirta su, babu sunan abin nan ciki. Don haka you have to be very careful. Magana ce nuni ya ishi mai hankali. Fatar Allah ya ba su ikon gyarawa. Kuma don Allah duk mai ƙoƙari ya yi ƙoƙari ya isar da wannan saƙon. Fatar Allah shi sa su ji mu mun yi namu, kuma mun bi hanyoyi waɗanda muke zaton mun za su kai, haka muke zato, ba mu da tabbaci. To in sun kai, muna fata su yi aiki da su, kuma za mu yi musu addu'a Allah ya datar da su. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك